Barkanku da zuwa tashar Action Hausa TV mai kawo muku labarai dalla-dalla daga masana'antar Kannywood mai shirya fina-finai da harshen Hausa. A yau ma mun kawo muku labari ne yadda take kasancewar marigayiya Fadila Muhammad, wacce aka fi sani da Lollipop ko kuma Ummi Hubbi, ta riga mu gidan gaskiya, inda wasu da dama suke ɗaukan cewar Fati KK ce. Wannan za a faɗi alaƙar su je inda ta kasance har zuwa yanzu. Fati KK dai da ita da Fadila Muhammad unguwa ɗaya suke, 'yan garin Kaduna ne. Dukansu suna yin fim ne a masana'antar fim ta Kannywood. Amma sai dai ita Fati KK ta riga Ummi Lollipop fara harkar fina-finan Hausa. Kasancewar Fati KK ta riga ta magantu tun kafin lokacin rasuwarta, inda take cewa ai da da farko ba ma shooting ɗin fim aka taɓa zuwa da ita ba, ita bata taɓa zuwa wajen shooting ba. Amma dai da farko mutane sun fara kawo ƙorafi wajen mahaifinta cewar ai ‘yarka ta yi fim, inda shi kuma mahaifin nata Muhammad ya zo ya same ta ya ce, a yaushe ne har kika je kika yi fim? Ta ce ai ni daman ban yi fim ba. Inda aka ɗauko fim ɗin aka saka, sai aka ga Fati KK ce a cikin wannan fim ɗin, ba wai Fadila Muhammad ba. Inda mahaifinta ya ce ai ni dai na san dai ba za ki abu ba ki gaya min ba. Tafe-tafe dai har lokaci ya yi inda ake ƙoƙarin ta zo ta yi addu'a a wajen shooting ɗin fim, inda take cewa to ai ba matsala, sai in yi ma a gida. Daga bisani dai aka ce mata ai ki zo wajen ne. Da ta zo wajen sai ta ji abin yana burge ta, wato ita Ummi Hubbi kenan. Abin ya fara burge ta. Daga bisani aka saka ta a wani fim bayan sanar da mahaifinta da ta yi, kuma bai nuna damuwa ba, inda ta fara fitowa a fina-finai. Daga bisani dai ta yi fina-finai da dama kamar su Hubbi da sauransu. Fati KK dai ta riga mu gidan gaskiya ne a wannan ranar Juma'a da ta wuce a sanadiyar ciwon zuciya wanda ta dinga fama da shi, kasancewar tana ɗauke da ciwon zuciya kuma ta jima. In abin ya tashi sai ta shiga rashin lafiyar. Daga bisani kuma inda cutar ta sake dawowa a Juma'ar da ta wuce, wannan ne ƙarshen cutar tata, inda Fati KK ta riga mu gidan gaskiya. In yau muka fara haɗuwa da ku a wannan tasha tamu ta Action Hausa TV, to ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku daga mun ɗora. Ka danna subscribe don ganin shirye-shiryenmu sababbi a kan lokaci.